Kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya sun fara koke da muryar talaka kan yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da 'yan majalisar dokoki suka bar jaki suna dukan teki a batun magance matsalolin da ke damun Najeriya.
Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu kamar tsokanar talakan Najeriya yake yi, ba a tausaya talaka irin halin da yake ciki.
Talakawa suna cikin halin ha'ula'i, don haka ya kamata a kafa kwamiti mai ƙarfi, sannan a kafa doka mai ƙarfi akan gwamnoni 36.
Amma yau gashi kullum sai ƙasa ake da rashin aikin yi. Gaskiya muna da na sani.
Babu wani fati da zai taso Tinubu ya bashi ya tasiri. Ko an zo a 2027 din, Atikun zai waiga ya ga duk na gindin nasa Tinubu ne ya dasa, Tinubu ya siya su za su yaƙe su mai antifati su da shi.
Gwamnatin jihar Jigawa ta sayi wata jami'a mai zaman kanta akan kuɗi naira miliyan 11,000, sai dai kuma ƙilu na neman ta jawo bau.
Mu a matsayin mu na APC, mu ba jin daɗin APC muke ba. A wahala muke, mafitar mu sai dai Ubangiji ne zai fitar da mu.
Amma idan ka bar jam'iyyar APC, kar ka canza jam'iyya, ka je independent ka jira.
Gabar da fitar da 'yan takarar zaɓen ƙananan hukumomi ke ci gaba da ɗaukar hankali, wasu maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin jihar Kano ta ciyo bashi domin inganta ruwan sha sun fara janyo tone-tone daga masu gaza gani.
Kaga wannan ciwo bashin da aka yi, kawai an ciwo shi ne wanda za a yi amfani da shi ta wata hanya wacce za a ci kuɗin talakawa da a ci kuɗin al'umma.
'Yan Kwankwasiyan ma da aka tsaye musu ɗan takarar da ba sa so sun ci Aminu Abdullahi dan Fumi matasa za su zaɓa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda aka sani, tun bayan kammala jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu ga 'yan Najeriya albarkacin bikin murnar samun 'yancin kai ga Najeriya shekaru 64, an samu ra'ayoyi mabambanta da ke tafka muhawara musamman a shafukan sada zumunta, ana yin ta'aliki da fashin baki kan kalaman shugaban tare da aunawa ta fuskar kishinsa da kuma damuwa da halin da talakawan Najeriya ke ciki. Tuni dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka farga tare da nuna damuwa kan wasu ɓangarori na kalaman shugaban ƙasar, inda Comrade Umar Sani, mamba na cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, ya ce take-taken shugaban ƙasa da wakilan majalisar dokoki sun gwada cewa ba talaka ne a gabansu ba.
Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu kamar tsokanar talakan Najeriya yake yi, bisa yanda ya aiwatar da wasu kyautuka a ranar a 1 October da aka yi, kamar 'yan majalisar dattijai da majalisar wakilai, wanda yake ya ja hankalin mutane cewar a shugaban majalisar wakilai dattijai an ba shi kyauta ta GCON, sannan kuma shugaban majalisar ainihin wakilai wato Reps an ba shi ainihin kyauta ta CFR. To wannan kaga bai kamata ma a ce wai an tsaya ana wasu kyautuka duba da yanda yanayin ƙasar nan take ciki dangane da talakawa suke ciki. Don haka gashi abun kunya ma daɗa bayyana akan cewar su wayannan 'yan majalisar wakilai sun ƙalubalanci abin, sun ce ba sa son kyautar. Don haka dai kamar yanda aka ba wa Senate President wato ainihin kyautar GCON, to su ma House of Reps a ba su kyautar GCON, domin wai babu bambanci a tsakaninsu. Wannan bai kamata ma a ce wai ƙasa irin Najeriya ana irin wannan abubuwa ba, duba da cewar ba a tausaya talaka irin halin da yake ciki, kamar yanzu inda ake fama da rashin tsaro kullum muke faɗa, ingantaccen ilimi, lafiya, ruwan sha, noma, dukkanin wayannan abubuwan, hanyoyin sadarwa. To duk irin wayannan abubuwa ne wayanda yake ya kamata a ce an mai da hankali a kansu, ba magana wani ana rigima wani suna kare kansu ba. Su zo su kare mu daga kan irin wayannan abubuwa da muke da buƙata, su jajirce kamar yanda suka jajirce ba sa buƙatar wannan buƙata saboda a wannan kyauta, saboda an bambanta su. Wannan abin takaici ne wanda ake nuna idan duniya, abubuwa da za a ce bai kamata ma a ce an sa wannan tsari a cikin kundin.
Abin da shugaban ƙasa zai yi magana a kai ba, kuma har shi aka sa. To kuma yanzu gashi sun barbaɗa masa ainihin abu a ido, wanda yake sun ce su 'yan majalisar House of Reps ba sa buƙatar wannan kyauta tunda an bambanta su. Wannan bai kamata ba a kan irin abubuwan da yake gudana a ƙasar nan. Don haka dai har kullum muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya wayo da hankalin wayannan 'yan shugabanni namu, 'yan majalisu da shugabanni, akan talaka, domin yanzu shine a cikin ni'yasu, ba wai a tsaya ana rigima akan wasu kyaututtuka ba.
Comrade Umar Sani kenan, mamba na cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya. Wataƙil kalaman nasa suna kan layi idan aka yi la'akari da kalaman Nafi Usamatu Kogga, ɗan siyasar nan na jihar Jigawa, duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC, amma ya gaskata kalaman Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, jagoran jam'iyyar PDP a hamayya, wanda yake cewa jam'iyyar APC mulkin kama karya take ɗabbaƙawa, wanda kuma illar hakan a cewar Kogga sai nan gaba ma za a gani.
Idan ka ɗauki duk wani wanda zai wa Tinubu adawa, duk wani babba da ka san zai wa Tinubu adawa, Tinubu ya haɗe shi. Idan ka ɗauki Sule Lamido na Jigawa, kwana-kwanan nan ya fito yake cewa babu yadda za a iya kada Tinubu. Saboda haka shi ma muna zargin da wani kulli a ƙasa, a kotar take tafiya a ƙasa. Ka ɗauki Wike ɗin nan, ɗan PDP ne, ya ɗauko shi ya bashi ministan Abuja. Wike ya hana PDP zaman lafiya. Ka ɗauki Kwankwason nan, takararsa da ya yi ta 2023 ɗin nan, waye sponsor ɗinsa? Bisa zargi da muke, shi ma Tinubu ne ya sponsor ɗinsa, tunda akwai shira da Kwankwaso a Rice TV yake cewa ba dan shi ɗan takara bane da zai ce a zaɓi Tinubu. Kaga automatic shi ya san ba ɗan takara bane, domin takarar shi ta gangance. Automatic yana nuna mutane a zaɓi Tinubu. Saboda haka duk wani wanda zai iya fitowa, ko malami mai plus, ko wani basarake, ko wani babban ɗan siyasa, mashahurin ɗan siyasa a kowace jam'iyya da ka sani, Tinubu ya riga ya siye shi, ya haɗiye shi. Haka yake yi. Babu wani fati da zai taso Tinubu ya bashi ya tasiri. Idan ma ko Atiku ba 2027 ake magana ba, ko an zo a 2027 din sai an ba Atikun takarar, Atikun zai waiga ya ga duk na gindin nasa Tinubu ne ya dasa, Tinubu ya siye su, za su yaƙe su mai antifati su da shi. Saboda haka talakawan Najeriya, in za mu canza tunani, mu canza tunani, domin Tinubu so yake sai ya mulke mu to ko ta ƙarfin tsiya, ya mai da mu bayi, ya siye mu a hannun sarakunan mu da malaman mu da shugabannin mu. Saboda haka duk abin da za a yi wa talaka, a ji a mai, ba ruwansu.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Dalilin waɗannan matsaloli ya sanya shugaban talakawan Yabani Fantsama Umar Idris Babawo ya leƙo wannan fili na baje haja tare da dana sani da nadama akan matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar APC da suke yin tagumi da haɓar wasu.
Ma la kulli halin, shawarwarin da muke ba shugabanni akan talakawan mu, ba ma ganin ci gaban su ala kulli halin, sai dai talaka yana daɗa nutsewa. Shi yasa muka zo mu kira da 'yan jam'iyyu daban-daban a Najeriya. Akwai jam'iyyar NNPP, al'umma suna fita suna tafiya wasu jam'iyya. Wannan fita da suke yi su kyauta wa kansu, saboda me? Ba su samu mafita ba. Amma duk ɗan jam'iyyar da ya fita daga NNPP, idan ya fita ya tsaya a jam'iyyar Independent. Ɗan jam'iyyar APC jam'iyya ta ce, ni da jam'iyyar APC mutuka raba.
Ka bar ta kenan daga yau?
Mutuka raba takalmin ƙarfe, ina nan a cikin jam'iyyar APC, ba gudu ba ja da baya.
To me yasa ka haka?
Amma idan ka bar jam'iyyar APC, kar ka canza jam'iyya, ka je independent ka jira. Ba don komai ba, ni dan jam'iyyar APC ina kira da shugabannin ƙasa akan talakawan Yabani Fantsama, amma kullum ba ma ganin canji. Shawaran da muke ba shugabanni ba sa ɗauka.
Amma ga ka shugaban Yabani Fantsama na talakawan ƙasa Najeriya, kuma ga ka cikin jam'iyyar APC da ake zargin ku ne kuka kawo kuncin fatara da talauci da rushewar tattalin arziki.
Asalin abin ba mu muka kawo kunci da fatara da talauci ba. Fahimta ne ba a yi ba. To tunda ba a fahimta ba kuma jagororin sai suka bi wannan rashin fahimta. Shi yasa muke kira da al'ummar mu na Yabani Fantsama. Idan ka bar jam'iyya, ka tafi jam'iyyar independent ka tsaya. Ba dan komai ba.
Mece ce jam'iyyar Independent ɗin?
Jam'iyyar Independent madakata ne na 'yan siyasa na duniya gaba ɗaya. In baka samu mafita ba, ka je ka jira ɗan siyasa a Independent. 27 idan muka zo, a matsayina na shugaban talakawan Yabani Fantsama, idan jam'iyyar mu APC ta yi gyara, ta ji kiran da muke mata, za mu gaya muku ku zo ku bi mu. Idan ko shugaban mu na jam'iyyar APC ba a gyara ba har 27 ta zo, ba za mu cuce ku ba, ba za mu cuci al'ummar mu na Yabani Fantsama a ƙasar nan ba, sai dai mu nuna muku jam'iyyar da za ku je ku nemo wa kanku mafita da al'umman ƙasar nan gaba ɗaya.
Alhaji Umar Idris Babawo kenan, shugaban talakawan Yabani Fantsama, ɗan jam'iyyar APC a Najeriya. Sai dai kuma duk waɗannan matsaloli da ake kokawa da su dangane da mulkin jam'iyyar APC, Dauda Abba Fage ya leko yana faɗin kulɓace fa take yin ɓarnar ana cewa jaɓace, a don haka akwai buƙatar shugaban ƙasa ya ɗauki mataki na musamman akan gwamnoni.
Ina kira ga ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran irin 'yan gwagwarmaya irin su Murtala Musa Kori da kuma 'yan gwagwarmaya irin su wato Kori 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 da Wakin Kudu. Kaga wannan al'amari da aka yi fa, talakawa suna cikin halin ha'ula'i. Don haka ya kamata a kafa kwamiti mai ƙarfi, sannan a kafa doka mai ƙarfi akan gwamnoni 36.
Akan me kake wannan magana?
Abin da yasa na ce gwamnonin nan, wato kaga shugaban ƙasa ya ware kusan naira biliyan 500 ya basu, ya ware wajen biliyan 5 5 ya basu, sannan ya basu kusan biliyan 7 7 ya ba wa gwamnonin nan. Babu wani abu da suke yi, kiyau miyau. Don haka kaga yanzu shugaban ƙasa a sa wannan kwamiti ya zama wajibi, dole sai an ba wa local government yancinta. Wannan giran ya zamanto idan duk wani gwamna na Najeriya na 36 ya sa baki a giran ɗin da za a ba local government, a yi masa hukunci mai ƙarfi.
Amma ba a yi mamakin kalaman ka ba, domin kamar gugar zana kake. Kuma gwamnoninku na baya ai an musu, saboda wannan gwamnatin ba ta ku bace shi yasa.
Ai magana wannan gwamnati ta littafi ta kwashewa da rubutawa na ƙasa ƙasa bai san abin da ake ba. Da wannan dama ma da ka kira ni, nake gode wa 'yan jaridan da suka faɗi maganar da kaga Ganduje ai ba shine gwamna ba yanzu, Abba Kabir Yusufa shine gwamna. Yaya za a yi a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna, ya ciyo bashi na naira biliyan 177 da mutsamutsai, a ce wai wannan gwamnatin za a laye ruwa, sannan kuma za a tata matatun ruwa, talakawa na Yabani Fantsama su sha ruwa kyauta? To yanzu da wano babu ruwa, abin nan da wano babu ruwa ko ina a cikin jihar Kano nan. In dai unguwa ce talakawa na gani gaka ba su san ana samun wani ruwan sha ba. Ya kamata Abba Kabir Yusufa ka san cewa kai ne gwamna, kai fatali da wasu masu baka shawara har 'yan propaganda.
Matashi Dauda Abba Fage kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Koma dai me ke ciki, akwai ɓangaren alaramomi, mun karɓi bakuncin Alaramma Tukur Muhammad Ladan, shugaban ƙungiyar alaramomi ta Najeriya Hizbur Rahman, wanda ya leko yana faɗin ya kyautu shugabanni su ji tsoron Allah.
Dan jan hankali muke don Allah ga shugaban Najeriya da tsoron Allah. Su dai ba irin koke-koken da al'umma muke ta yi a Najeriya. Duk inda ka duba zo koke-koke ake. Saboda kuma rashin shugabanni marasa adalci, masu adalci. Duk inda ka duba kuka ake. Yanzu dan Allah rami yau shekara Najeriya an samu samun yanci shekara yau 64. Ni kuma na girmi yancin Najeriya da shekara samun yancin Najeriya da shekara 8. Amma yau gashi kullum sai ƙasa ake, ƙasa kullum ba.
Kamar ya ƙasa ake? Kai baka taba gani wani ci gaba da aka samu a wannan shekarar 64?
Har yanzu shekara 64 wallahi ba wani ci gaba na wanda aka samu wani na ku zo ku gani. Amma koke-koken al'umma da rashin kai, rashin aikin yi duk ya hasa, rashin tsaro, rashin komai ya yawa wallahi, Malam Aminu.
Amma baka gani malam, kuna daga cikin waɗanda kuka jefa ƙasar cikin wannan yanayi da ake ciki?
Alhamdulillah, ba mace ni dan Najeriya ne tun da iyaye da kakanni, na san kakanni na na wajen uwa na wajen uba duk na san su, kuma sun mana huɗu ba mu bi shugabanni, mu yi karatu, mu yi sana'a, duk abin da aka tashi in dan Najeriya wanda ya kai shekara 60 in dai ba zo bane haka zai tashi. Mun yi biyayya ga shugabanni ko mun ga amfanin biyayyan nan.
Amma biyayya da kuka yi shikenan, kuma yanzu sai ku zo ku dinga cewa ba ku ga abin da suke yi wannan shugabannin ba.
Yanzu wannan shugabanni na yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi wallahi.
Me yasa ka ce haka?
Akwai abin da sa muka faɗa, kadiba dan Allah zo duk in shugaban yanzu a ce shugaban shi zaɓen da muka shekara na 2023 har yanzu daga sama har ƙasa duk inda ka duba al'umma wayo Allah kuka ake har yanzu kuma ba canji gaba ɗayan su.
Baka ji an ce gyaran targaɗe dama yana da wahala ba, idan kuma ka samu sauƙi ba shikenan?
To ai har yanzu targaɗan karya mu akai, ai da yan sana'o'in muna jujjuyawa, duk abin da ka san a jujjuya. Mu dai a madadin yan uwana da wanda duk muka kira muka aka zaɓe NPP, gaskiya muna da na sani.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alarmomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Kuma gusawar suke da wuya sai ga Hajiya Aisha Muhammad Jakara ta sake leƙowa a karo na biyu, yadda ta ce su dai ko ba ga duba ga matsalolin ƙasa ba, a matsayinsa na 'ya'yan jam'iyyar APC ba sa jin daɗin riƙon da jagorori ke musu.
Mafitar mu sai dai Ubangiji ne zai fitar da mu.
Kamar yaya kenan?
To mun shiga wahala. Na ɗaya ga wahala, ga wannan tare-tare da muke sha. Mu a matsayinmu na APC, mu ba jin daɗin APC muke ba. A wahala muke. Amma wai wayannan 'yan ma'abban cewa suke wai Barau ya fito takarar gwamna. Wace gwamna zai fito takarar ta? Mutumin da bai san meye mutuncin ɗan adam ba, mutumin da bai san meye darajar ɗan adam ba. Ai.
Wanda ya san darajar ɗan adam, ya san meye mutuncin ɗan adam, shi ya kamata ya fito takarar gwamna a kowane gari, ba wai a jihar Kano ba.
Wasu za su ce Hajiya, kamar turo ki ake cewa ki zo ki dinga wannan kushe.
Ina, ni nake turo kaina, ni ce uwar ɗakin kaina, ni ce ƴar ɗakin kaina, saboda Barau Jibrin bai mun adalci ba. Dole ne in faɗa in ƙara faɗe. Na ebi mutane mutum 15 muka je Abuja, muka je muka kai masa bana, isa hannu ya karɓe banan nan guda 10. Barau bai yi tunanin dukan mu mata bane ba. Barau bai yi tunanin a'a a kafa muka zo, a'a a sama muka zo, ba abin da ya dame shi, sai ya karɓe bana ice kwamitin ya masa yawa. Don haka shi yanzu mu tafi Kano, in ya so in ya zo Kano wakilansa sa zo su same mu.
Hajiya, ba a ce dama kasuwanci kika je yi ba, tunda kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, shi kenan ba?
A wani irin kasuwa? Ai dama shi siyasa sai ka zubar da ruwa kake taka danshi. Tunda mu dama ba 'yan ma'abba bane. Mu dama kowa ya san ƙungiyar mu, ta san cewa ƙungiyar mu buge-bugen bana, ki walda, sitika, memo shi muke, sannan mu je ƙofar gidan mutum. Saboda mu dama ba harkar ma'abba muke ba, daga baya ne na koma harkar 'yan rediyo, amma kowa ya san Aisha Jakara aikin ta kenan, ba wanda ban buga bana da ki walda da sitika ba. Shine dai da na buga masa saboda bai san mutuncin waye dan adam ba. Shi isa ya bar mu muka taho, a'a mu zo da kafa ko mu zo da mota duk ɗaya.
Hajiya Aisha Muhammad Jakara, 'yar jam'iyyar APC a Kano. Su kuwa matasan jam'iyyar irin su Haidar S. Sharaɗa sun leko ne suna ƙalubalantar gwamnatin jihar Kano ta Kwankwasiya akan batun bashin biliyoyin kuɗaɗe da aka ce an samo domin inganta ruwan sha.
Ita kanta gwamnatin jihar Kano tana da mutane miliyan 20, amma kai cona likitoci kawai guda 600 ne duk yawan mutanen jihar Kano. Kuma a haka gwamnatin jihar Kano ta je ta ciwo bashi na ba gaira ba dalili, wai za a gyara hanyar ruwa. Bayan wannan ruwan kowa ya san a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an yi duk wani bakin ƙoƙari da na wajen wadatar da al'ummar jihar Kano ruwa a jihar Kano. Kaga wannan ciwo bashin da aka yi ko an ciwo shi ne wanda za a yi amfani da shi ta wata hanya wacce za a ci kuɗin talaka da a ci kuɗin al'umma. Kuma idan ka zo wani ɓangaren, gwamnatin jihar Kano nan dai ta gaza biyan ma'aikatan lafiya da ta ɗauka a shekara ta 2023 albashi. Ta gaza biyan sa albashi. To wannan muke sa yasa muke jawo gwamnatin jihar Kano ya kamata ta dinga aiki da lura, ta dinga yin abin da al'umma za su yaba ba abin da al'umma za su Allah wade ba. Misali yanzu ita kanta gwamnatin jihar Kano akwai inda za ka yaba mata. Misali idan ka zo Karota, MD nan na Karota mutumin kirki ne, Injiniya Faisal mutumin kirki ne. Abin da ya sa cewa mutumin kirki ne, ba shi da girman kai, kuma ya jajirce yana aiki a wannan hukuma ta Karota da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Bagaru Yusuf ya ba shi amana. Saboda ni na ga injiniyan nan a cikin rami na ganshi wanda ake zuba kankare, yana ɗaukan bulo yana nuna ma'aikata yadda za su. Idan ka zo ma ba za ka ce ma waye MD ba, saboda yadda ya saje a cikin mutane. To haka ake so a dinga kawo mutane wanda suka cancanta a ba su mukami na gwamnati domin su alfana. Amma a matsayin na ɗan jam'iyyar adawa, dole idan muka hango inda gwamnati ta yi kuskure mu fito mu nuna ta yi kuskure. Idan muka ga inda gwamnati ta yi abin a yaba mata, to dole mu fito a yaba mata.
Matashi Haidar S. Sharaɗa kenan, ɗan siyasa a Kano. Da hakan ne kuma za mu koma ɓangaren masu tsokaci a batun 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi, inda Abubakar Wada Dishika ya leko yana faɗin ɗan takarar jam'iyyar APC Aminu Abdullahi Danfo mai matasa shine ya fi cancanta fiye da kowane ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Kura.
Kaf karamar hukumar Kura da madafin iko wanda suka rige mukami, babu wanda ya tallafa mutane a karamar hukumar Kura kamar Aminu Abdullahi Danfo mai matasa. Irin ƙoƙarin da yi, Aminu Abdullahi shine matashin da ya kashe APC kuɗi a kakar zaɓe da ya gabata. Yanzu yan Kura sun fito za su rama halacci, sun fito sun da fifi, sun ce tabbas ba su da wanda ya wuce Aminu Abdullahi Kura mai matasa, shine dan cikin garin Kura kuma shi yake tallafa mutane. Kaf karamar hukumar Kura babu matashin da ya ɗauki zunzurutun kuɗi sama da Aminu Abdullahi Danfo mai matasa ya taimaka al'umma. Yan takarkaru da yawa karamar hukumar Kura sun ce in Aminu Abdullahi zai tsaya to sun san cewa ya fi su capacity. Na haka mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da na shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Kura da jagorori da ESCO da dukkanin wanda suke da munafin iko, yan karamar hukumar sun fito sun ce ba su da wani dan takara wanda ya ci Aminu Abdullahi Danfo mai matasa. Aminu Abdullahi shi yake zuwa dubiya ya taimaki mutane, shi yake zuwa gidan taron ɗaurin aure, shi yake da mu'amala. Hakan nan dukkanin mutane da wanda ba yan jam'iyyar sa ma na karamar hukumar Kura sun fito sun ce Aminu Abdullahi Danfo mai matasa shi za su zaɓa. Da haka muna kira da ESCO da ku dage da shugabanci da jagoranci, ku bawo mutanen karamar Kura Aminu Abdullahi domin shi suke so, shi ne yake iya tallafa musu. Dukkanin karamar hukumar Kura babu wani dan APC wanda ya Kashe jam'iyyar APC kuɗi sama da Aminu Abdullahi Kura. Kuma 'yan jam'iyyar wanda ba na APC ba ma sun ce Aminu Abdullahi suke so, shi za su zaɓa, shi yake da mu'amala, yake da capacity. Kuma mu shaida ne dukkanin rafa Musa Ilyas Kwankwaso lokacin da ya tsaya takara, Aminu Abdullahi Kura ya yi da fifi da irin ta ƙoƙarin da ya tsaya ranar zaɓen gwamna akan Nasiru Gawuna da Hayatu Musa Ɗorawar Sallau. To muna kira da jagorori da EXCO na ƙaramar hukumar Kura, ku bawa mutanen Kura zaɓin su. Aminu Abdullahi suke so, shi ya cancanta, shi ne yake da mu'amala, yake shiga gidan gaisuwa, yake zuwa ɗaurin aure da taro, yake tallafa mutane a ƙaramar hukumar Kura. Aminu Abdullahi Kura ya kawo taki ya raba, ya kawo shinkafa ya raba, ya yi empowerment na mata da maza, ya kawo mota kyauta ake. To yan ƙaramar hukumar Kura sun ce za su saka alkhairi da alkhairi. Aminu Abdullahi suke so, shi suke so a ban musu kayan su, domin cewa Aminu Abdullahi shi ne ya cancanta. Irin taimakon da yake zai ara mu halarci a ƙaramar hukumar Kura. Yan Kwankwasiyan ma da aka tsaye musu da ɗan takarar da ba sa so sun ce Aminu Abdullahi dan fumi matasa za su zaɓa. Da aka EXCO, ku taimaka ku duba ku wannan abubuwan da yake a ciki. Aminu Abdullahi shine masala, shine mafita a ƙaramar hukumar Kura a zaɓe mai zuwa na ciyamomi da za yi.
Abubakar Wada Dushe ka kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Balarabe Larab Gwale shi ma ya leko daga ƙaramar hukumar Gwale, yana faɗin takarar Honorable Mu'azzam Mabo ta fara ɗaukar harami.
Ƙaramar hukumar Gwale mun ɗau harami wajen fito da ɗan takararmu Ma'azzamu Mabo, wanda shine al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suke so, saboda mutum ne jajirtacce, ɗan ƙaramar hukuma wanda ya san abin da yake, ɗan karamci wanda ya san mutuncin al'umma, ɗan siyasa ne, mutumin da tun kan siyasa yake iya ɗaukan kuɗinsa ya taimaki al'umma. Ballantana kuma yanzu a ce siyasa ta zo, to ya kake ganin wannan ya samu dama a siyasa, ya kake ganin za a yi?
Maban nan fa da ƙyar aka ce wa shine ma ya turo ka, kuma dama a baya ma da ƙyar ya sha.
To ai ni har yanzu ma bai san ni ba. Ni duk wanda kaga na zo ina talla bibiyar sa nake in san waye shi, mutumin kirki nake zuwa in tallata a gidan nan naku, kun riga kun sani bana zuwa in tallata wanda ba mutumin kirki ba. Wannan mutumin Allah ya da in al'umma ganin hukumar Gwale suka same shi ba za su da na sanin samun sa ba.
Ta yaya za a ce ba za a yi da na sanin samun shi ba, me ya taɓa kai?
To ai mutumin kirki ne, mutumin da yake iya ɗaukan kuɗaɗensa a aljihunsa yake iya taimakawa al'umma magani, kuɗin haya wa lafiya wa gashi nan dai su kola shi, haka za a ta biyan ɗalibai. To a ce kuma yanzu ba lantana ya samu kayan gwamnati. To muna jan hankalin shugabannin ƙaramar hukumar Gwale, muna jan hankalin wannan mutumin, shi al'umma ƙaramar hukumar Gwale suke so. Idan kuka yi abin da kuke so kuma za ku ga abin da ba kwa so.
Ba rami mai kawo rami, akwai burin-burin a ciki.
A akwai yan burin-burin a ciki, saboda al'umma ƙaramar hukumar Gwale, duk wani mutumin kirki na ƙaramar hukumar Gwale wanda yake son jam'iyyar APC, Ibrahim Mabo yake so a ƙaramar hukumar Gwale, amma sun je suna ta faman ƙulla-ƙulla su juyar da al'amarin nan.
Za a iya cewa wata mummunar fahimta ba kai wa jagororin jam'iyyar APC ƙaramar
Ba mummunar fahimta ba ce, sun yi mana irin wannan karfa karfar a baya, yanzu ma muna ganin da sun gyara, amma yanzu ba gyara suka yi ba. To wallahi muna gaya muku, idan kuka yi abin da kuke so, wallahi sai kun ga abin da ba kwa so a ƙaramar hukumar Gwale. Ƙaramar hukumar Gwale ta Mabo ce, shi ake so, ɗan ƙaramar hukumar Gwale shi suke so. Alfarmar Rasulullahi sai ya jagoranci ƙaramar hukumar Gwale wannan karan.
Matashi Balarabe Larab kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.